Assalamu alaikum warahmatullah. 'Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku cikon shekara ɗaya na ranar sabon ginin ƙasa, Journée de la Refondation. General Tchiani ya bayani, mun yi muku fassarar bayanin shi daga baya. Amma sai mu koma baya fiye da shekara guda, lokacin da Premier Minister Ali Lamine Zeine ya ce Niger muna da arziki wanda wani lokaci zai zo Turawa wanda ɗiyanmu suke huta suna cin rani, Turawan nan za su dawo cikin ƙasanmu ta Niger. Kuma ya magana da Afirka, ya ce za su dawo cikin Afirka suna ƙaramar murya suna cin rani a ƙasashenmu. To a hankalce maganar Prime Minister Ali Lamine Zeine zata yi wani lokaci zai zo wanda wai Turawa da duka ci gaban nan nasu su zo ƙasashenmu na Afirka, yadda muke ganin ƙasashenmu na a ɓaɓɓace, su yi ka ƙaramar murya su ci rani su riƙa lallaɓan mu, mu ba su wani abu. Abu ne da hankali yake ɗauka. Ku zo mu gani tabbacin wani abun. Ba tare da wani mun yi nisa ba, wannan abun mai yiwuwa ne, ko kuma in ce muku abu ne da hama ya fara faruwa ga wasu ƙasashen Afirka. Ku diba wannan fotunan, misalin ƙasar Algeria ne, ƙasa maƙwabciyarmu ta Niger. Amma Prime Minister ƙasar Italy ta ɗauko babbar tawaga ta ruga da gudu ta tafi Algeria tana ƙaramar murya don Algeria ta ba ta gas. Menene yasa Prime Minister ƙasar Italy ta tafi Algeria a wannan lokacin kuma tana buƙatan gas? Yaƙe-yaƙen da ake a Iran, aka bugi wuri wanda ya yi duka duniya gaba ɗaya mahimmancin gas a cikin duniya, ɗaya a cikin Iran, ɗaya a cikin Qatar. Shekaran jiya kawai, ranar 24 ga wannan watan ko, sai Qatar ta ce ta dakatar da kwantaran hidda gas ga wasu ƙasashe, a cikinsu akwai ƙasar Italy, akwai ƙasar Belgium, akwai China. Bayan shi da kwana ɗaya, Prime Minister ƙasar Italiya ta ruga da gudu ta je ƙasar Algeria tana lallaɓan su. Sannan kuma cikin maganan da ake a cikin gida, ƙasashen Afirka yanzu gaba ɗayansu sun je sun ruga da gudu suna lallaɓan kamfanin Aliko Dangote don ya riƙa ba su man fetur, tunda akwai ƙasashe da yawa na Afirka daga ƙasashen waje ne, wanda wajen Afirka kenan suke kawo man fetur. Yanzu hanyoyin nan sun rufe, ba su da hanyoyin man fetur, suna buƙatan Aliko Dangote daga matatashi ya riƙa ba su man fetur, kuma déjà ya fara ba su. Ƙasashe da yawa yau suna jiran su ji an ce musu ko an aiko musu email an ce musu Aliko Dangote has accepted your request, Aliko Dangote ya karɓi amma tambayan ku da kuka yi na a kai muku man fetur. Turawa yau zan mu gani cikin wa'annan 'yan kwanakin da yawansu sun tunkara sun je da gudu ƙasar Algeria. Bayan Italy muna iya ganin amma Faransa, muna iya ganin Spain, muna iya ganin sauran ƙasashe, tunda Algeria tana da gas na kirki amma isasshe wanda déjà tana saida ma Turawa shi, kuma har ma an ce Algeria za ta ƙara kuɗinta. Amma abun nan ba zai taɓa yiwuwa ba sai ka kama kanka, sai ka yi ma kanka mutunci. Alamu a kaɗan kaɗan in mun diba, duka sa kai da ƙasar Rasha ko China ko Turkiya suke yi ma Niger ba wai sa kai ba ne na lillahi fillahi suna son mu, a'a, muna da arziki ne mai amfani a cikin ƙasarmu wanda suke buƙata, ko gas kin ko petrol kin, musamman ma zancen uranium ake. Kenan zancen Turawa su zo ƙasashenmu suna lallaɓan mu abu ne mai yiwuwa, amma da sharaɗi guda: idan mun tashi mun gina kanmu, mun san ya muke partenariat. Ko ƙasarmu gaba ɗayan ta Niger, hilin nan na 1 million 267 kilomètres carrés, in ƙasan shi dukkan shi gaba ɗaya, kowane centimeter a cikin shi a raba shi a huɗu, kashi ɗaya zinariya, kashi ɗaya petrol, kashi ɗaya uranium, kashi ɗaya diamond, in a cikin shi ne duka, in mu bamu tashi muka san yadda muka amfana da shi ba, muka san yadda muka yi cooperation da shi ba, muka yi aiki da amana, muka gina ƙasarmu, wannan abun duka ba shi da amfani idan mu bamu san yadda muka amfana da shi ba. Kenan zancen ginin ƙasa ne, zancen yadda zan mu kirawo partenaire ne na ƙasashe daban-daban, zancen yadda mu kanmu in arziki nan ya zo mana a cikin ƙasarmu, ya ne muke rarraba shi wurin karatu da lafiya da ilimi da tsaro da gine-ginen cikin ƙasa. Europe yau komi ya ɓace musu gaba ɗaya a sababin yaƙin da ake na amma Iran kenan. Me yasa haka? Ƙasa guda takwas na Gulf su ne irin su Qatar, su Saudiya, su Emirates, su Kuwait, su Jordan, su Bahrain, su Iraq, ƙasashe wanda su ne suke da wuri wanda ya yi yawan gas da man fetur a cikin duka duniya. Da yaƙin nan ya fara, wuri ɗaya inda suke hidda man fetur shine amma wurin marabar ruwa nan ta Hormuz, Iran ta rihe, yanzu ba su iya fita daga cikin shi.
A sababin shi ƙasashen Europe gaba ɗayansu suna cikin matsala, sannan kuma har ma da ƙasashen Asia. Europe da kanta, ƙasashen Europe in kun diba, ba su da arziki na kirki wanda yake ba su energy. Gas ne suke siya a da daga Rasha, suka fara faɗa da Rasha suka cire, sai suka koma suna siya daga ƙasashen Larabawa. Yanzu ƙasashen Larabawa an kashe, an ɓata duka hanyoyin hidda gas kin, dole sai sun koma sun lallaɓi ƙasar Amurka da zaka saida musu gas. Ita kuma ƙasar Amurka tana sa musu shuruɗai masu nauyi, masu wahala. Ita kuma Europe gaba ɗayanta an gina ta ne a bisa energy, dole sai suna da wutar lantarki saboda kamfanonukan su su ci gaba da aiki, saboda kuma rayuwarsu ta yau da gobe. Kenan ba yiwuwa su jira energy ta cire musu. To Afirka muna da energy, muna da ƙasashe masu energy, kuma Niger tana cikin ƙasa guda masu wannan energy. Dan mu riƙa ganin cewa Niger ita ma ta zama ƙasa kamar irin Algeria wanda Turawa za su riƙa zuwa suna lallaɓa, ko kuma irin su Rwanda, ko kuma har ma su irin Egypt, tunda idan kun tuna kwanakin baya Union European suka je suka zuba ma Egypt kusan miliyar 7 na dolar kawai don su taimaka musu a tsaida harkan immigration. Kuma mun gani yanzu a cikin Egypt da ake kumtata ma musamman ma 'yan Afirka, duka cikin politikin European ne da suka zuba ma Egypt kuɗi don ta kare musu amma immigration masu zuwa musu. Mun gani Rwanda da ta yi ma kanta mutunci ta gyara ƙasanta, European can suke zuwa suna lallaɓan Rwanda, tana sato ma'adani daga Congo tana saida musu. Kuma yau a cikin Rwanda ana zancen akwai kamfanin Mercedes da su Volkswagen wanda sun buɗe a cikin Rwanda, ana haɗa motoci na wayannan kamfanonuka a cikin Rwanda. Ƙasashe da yawa wanda sun kama sun ma kansu mutunci, sun san yadda suka sarrafa ma'adaninsu. European ba wai za su je ba ne, déjà suna zuwa ƙasashen Afirka suna ƙaramar murya da a tallafa musu, suna zuwa suna cin rani. Amma dan abun nan ya ce ya zo, mu ma Niger mun fara ganin suna zuwa. To daga mu ne, ya muke aiki, ya muke amfana da arzikinmu, ya muke gyara ƙasarmu. Wani abu ne ga hukuma da farko, sannan ga 'yan ƙasa, tunda hukuma ita a jagora. Ya zamanto cewa mahukuntanmu da farko, kahin ma zancen wai adalci, mutane ne masu vision, masu tunani na nesa, wanda yau abin da ke da akwai a ƙasa sun yi tunanin ya ƙasa za ta amfana da shi shekara 100 a gaba mai zuwa. Sun san ya za su kirawo 'yan kasuwa, sun san arzikin nan idan ya zo yaya ne za a yi a rarraba shi a cikin ƙasa don a yi aiki da shi, don a gyara ƙasa, don a gina ƙasa, don a sauƙaƙa rayuwar 'yan ƙasa. Kenan mu mu ƙare da cin raninmu a cikin gida da farko, sannan mu gani ta ya ne Turawa za su zo. Amma abu ne mai yiwuwa. Kenan Prime Minister magana da yayi magana ce mai yiwuwa, amma sai mun yi aiki. Allah ya ƙara kama mana mu duka, Allah ya ƙara amma buɗe zukatanmu da ƙwaƙwalwanmu, da Allah ya ba mu vision kin yin aiki dan ƙasa insha Allah. Allah ya ɗaukaka ƙasarmu Niger, Allah ya sa mu dace.